Ya amaryar, wacce kamar yadda mahaifinta Malam Ibrahim Yahaya Sidi na Khalifa da ke Sabuwar Unguwa Katsina ya shaida min ta wayar tarho, yau kwanakinta 54 da kai ta gidan mijin nata a garin Mina na jihar Neja kafin gamuwa da ajalin nata.
Ni sallah a zuhur muna zaune kawai masallaci, sai aka aiko yaro yanzu ana kira gida. To na yaron dai da yanayi, na ce na ya ce ai kaji aka sama wuta aka kona. Idan shigo gidan na iske suna kuka, suka ce ga abin da Maryam ta bugu. Ƙarfe 3:30 zuwa 4 na yamma suka ce in ba su izini wai su yi mata janaza can. Na ce ban yarda ba, a kama ita gida. Da daddare aka turo ta a mota, suka kawo ta nan da yi ƙarfe 4:30 gida na Katsina, Sabuwar Unguwa.
Malam Ibrahim ɗin ya daɗe min ƙarin bayani kan yanayin yadda 'yar uwar marigayiyar da abokiyar zamanta suka tarar lokacin da suka je don kai ɗauki wa Fatima marigayiyar, da kuma yanayin yadda ya ce sun ga gawar 'yar tasu bayan da aka kai musu ita can jihar Katsina.
Da masu gadi da masu hidimar gida duk sai da aka aike su, aka raba masu ayyuka, suka bar gidan. Sannan sai suka rufe ko ina na gidan, to sai suka hau bugunta. Lokacin da ta ga abin kamar buguntan za a, sai ta buga ma 'yan uwarta Maryam. Ce Maryam, ki sauri ki zo gidan nan yanzu. Ta ɗauko a biya zaman suka taho tare. Ko da suka ta sun kashe ta. Sai kuma suka ƙona wata riga, suka ar'aza mata, suka ɓadda mata kamannu ga fuska. To a taƙaice dai sun ƙona ta.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Niger, Muhammad Adamu, ya daɗe min ƙarin bayani game da wannan lamari, inda ya tabbatar min da cewa mijin marigaya Fatima ne, Aliyu Abdullahi, ya fara kai rahoton cewa ya zo gida ya tarar da gawar amaryar tasa.
Mun kama ita uwar gida ne, akwai kamar uwar gidan ita ta kashe ta, domin akwai alama cewa an yi amfani da taɓarya aka buge ta, sannan kuma sai aka kunna mata wuta ciki kamar nuna kamar gobara, kuma amma ba wani gobaran da ya faru. Amma dai da aka je aka samu da cewa cikin ta akwai kuna, amma dai da akwai tabbaci cewa an buge ta da wani abu mai ƙarfi. So yanzu dai uwar gidan tana hannun mu, muna bincika. Kuma ita wannan gawa mun kai asibiti, har doctor ya examine kuma ya releasing to the family.
Haka ita kama kenan kamar
A yanzu da ya kama ita da ƙawarta, su dai guda huɗu suke hannun mu, amma dai tabbas cewa akwai zargi akan wannan uwar gida, ita ta ɗauki tabbata ta buga wannan amarya, domin shekaran jiya miji ya cewa ita amaryar ta nemo fasfon nata, za a yi mata visa zuwa umra ne. Muna zaton ko shi da dalili, a yana kan bincike.
Yawan kashe-kashe irin na zafin kishi da ke jefa wasu mata, musamman a arewacin Najeriya, cikin halin aikata kisan kai ya zama ruwan dare, inda a wasu lokutan ma matan kan kashe kansu da zarar sun ji mijin nasu zai kawo musu abokiyar zama. Bilkisu Babangida, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.